Duk abin da shugaba zai to yi shi akan ka'ida. Yanzu kaga idan muka duba Kano, mun tashi ana ta rusau. Shi ba laifi ba ne gwamna ya revoking duk wani fili, har masallacin yanzu gwamna zai iya revoking shi. Gwamna zai iya zuwa ce wannan filin na yi revoking, saboda Land Use Act ta yi vesting dukkan wani land ga gwamna, shi yake damar tasarrufi da shi. Wannan shine abin da ke cikin Land Use Act. Amma idan an baka, an ma allocating land, ya zama naka, kila ka je kayi gini ko kayi wani abu. To idan gwamnati tana so ta karɓa, Land Use Act, in ka kalli section 28 na Land Use Act da 51 da 48 da sauran section, sun yi bayanin yadda ake karɓa. Na farko dai akwai notice. Dole mutum sai an bashi notice. Notice ɗin nan za a biyo hanyoyi da Land Use Act ta sa a sanar da kai. Kuma ana karɓar guri ne ta hanya biyu kawai: ko dai overriding public interest, ya zanto cewa wani abu da za a yi na buƙatuwar mutane. Yanzu misali a Ƙofar Wambai sai a ce ana neman asibiti, ba wani fili da ya dace daga wannan masallacin sai wancan extension ɗin nasa. Gwamna sai dai zo bayar da notice, kuma ya ce za a yi asibiti a nan gurin. Bayan notice sai me? Sai compensation, sai a zo a biya ku, ko a biya ku da wani filin, ko a biya ku da wani kuɗin. To da wannan ne ake karɓa. Ana karɓa ne ta hanya biyu: ko dai overriding public interest, ko kuma da aka baka land ɗin, condition ɗin da ke ciki ka kasa cika shi. To daga nan sai a karɓe. Gwamna na iya karɓewa, amma ba wai kawai ka karɓe don mai yiwuwa ko don ina jin haushin wanda ya bayar ba, ko don ina jin haushin wanda aka bawa. Wannan ba daidai ba ne. Abin da yake na daidai shine abu doka, ai abin da doka da dace. Wannan ba wani laifi a ciki, saboda mun shigo cikin dimokratiya lokacin da mutane suke yin abin da ka ga dama. Sai ga gwamna duk fili mai kwari ya ba kansa, ko ya ba 'ya'yansa, ko ya ba matarsa, ko ya ba wanda yake so. To mu ba 'yan Kano ba ne? Duk nan ɗan Kano ne. Duk wanda yake da buƙatar land zai je a bashi. Kai, ba a Kano ba, ko a Lagos kake so, ko a Imo, za a baka. Amma sai dukiyar al'umma ta zama kuma wannan, kar ka ɗauka cewa gwamnati ce guda ɗaya ce. A'a, tun 1999 zuwa yau abin da ake yi kenan. Mutum ya ba kansa, ya ba 'ya'yansa, ya ba wa 'yan uwansa, abokansa. Wanda kaga wannan ba daidai ba ne. Duk ɗan Najeriya yana da haƙƙi. Duk wanda ya hau mulki, abin da zai kenan, ya kalli wanda yake so ya ba shi fili, ya kalli wanda baya so ya hana shi, ya ba wa matarsa, ya ba wa 'ya'yansa, sannan shi ma ya ba kansa. Kuma in sun tashi ba wa kansu, in siyarwa za su yi, filin da zai miliyan 500 sai a siyar da shi miliyan 10. Haka ake duk da kadarorin gwamnati. Wanda kaga wannan ba daidai ba ne. Allah zai tambaye ku duk akan wannan. Tun daga 1999 zuwa yau, duk gurin da aka bayar ba bisa ka'ida ba, wallahi sai Allah ya sake wannan hukunci. Duk gurin da aka karɓe ba bisa ka'ida ba, sai Allah ya sake wannan hukuncin. Da haka ya rage wanda yake kan mulki ya yi daidai ya rabu da Allah lafiya, ko ya yi abin da yake so, shi kuma Allah zai kama shi a ranar da ba shi da abin da zai iya biya. Wannan kawai shine ka'ida. Amma ita gwamnati ba wani abu ne na in baka haushi ko ka bani haushi ba, ba wani abu ne ko na wulaƙanta ko ka wulaƙanta ne ba. A'a, abin da ake ayi wa al'umma abin da al'umma ya dace. Waɗansu guraren tabbas an bayar da su akan son zuciya, wasu guraren an yi son zuciya a ciki, an tare hanya, an tare aji, an tare kaza. Wannan ba daidai ba ne. Amma in za a karɓa, a karɓa akan ka'ida. Kuma a sani Allah nan, Allah yana nan a madakata. Duk wani hukunci da kai dan kana da power, wannan shugabanni ne na da ko na yanzu, to akwai ranar yawma tublas sara'ir. Abin da kuke ganin talaka ma ba sani ba, akwai ran da Allah zai bayyana. Kuma dan Allah, in ban da rashin fahimta, duk nan gurin ba muna rayuwa ba? Duka muna rayuwa. Wani yanzu a nan gurin in ka caje shi daga bankin sa har gida bai da 10,000, amma kuma yana rayuwa, zuwa zai minti 5 da kwanciya kawai zai kama baccinsa, saboda bai ci dukiyar wani ba, bai zalunci kowa ba, talaucinsa bai gagare shi ba, talaucinsa bai gagare shi ba. Ka je gurin Allah talaka, ba ka da komai, baka ci haƙƙin kowa ba, ya fi ka je gurin Allah kana ka samu wadata amma ta hanyar zaluntar al'umma. In ka je gurin Allah da wadata ta hanyar zaluntar al'umma, za ka sha mamakin hukuncin da za a gani. Amma me laifin bawan da ya je gurin Allah?
Kawai ya je da talaucinsa amma ba zalunci, ya yi laifi? Bai laifi ba. Amma kamar yadda wata shugaban EFCC ta faɗa, duk waɗanda suke riƙe mulki a Najeriya, inda ka san ƙwaƙwalwarsu cire ta ake a sa musu ta jaki. Mutum yana ta hawa ya ringa neman haramun, haramun, haramun. Yanzu an mamaki, don Allah kalli kansiloli. Yanzu talaka kansila rabon sai da ya gane cewa yana cikin gwamnati tun lokacin da aka yi mulki 2003 zuwa 2011. A nan ne kansiloli za ga kansila ya gina gida, ya sai mota, ya je hajji, ya ma ba wani. Amma daga 2011 wannan abun babu. To waɗannan kansilolin sun zo sun gama shekara 4 ko 8. Shi shugaban da zai fita ya fita da fitarsa, mana ya ɗauki haƙƙinsa. Amma su waɗannan kansilolin, wani ana bin sa bashin 500, wani miliyan 1, wani miliyan 2. Amma haka kawai shugaban gwamnatin da ta shuɗe kawai ya zira takalminsa ya tafiyarsa, bai ba su ko sisi ba. Yanzu wanda ake bin bashi yana cikin bala'i. Kana kansila amma kana cikin bala'i, saboda wanda ya jagorance ku bai ɗauke ku mutane ba, balle har ya ba ku haƙƙin ku. A ina ke irin wannan? Kai me yasa ka ɗauki naka haƙƙin? Su me yasa ba za ka ba su ba? Da haka da zai wahala ga kansila tela, amma yanzu na sani an kuna ganin mutum kansila ne amma yana nan yana tela. Wani kansilan ma garu yake, wani kansilan tallan biredi yake, saboda in bai yi wannan ba, abin da yake samu a gwamnatin ba zai ishe shi ba. Kuma ba don wani abu, shugabanni ne suke yin zalunci su ɗauke. Kai ka ɗauka ba za a mutu ba. To wallahi inna rabbaka labil mirsad. Duk abin da kai daga ran da ka hau ranar ɗaya ga hawanka har zuwa ranar ƙarshen saukarka, wallahi mala'iku sun yi rikodin, kuma za ka yi bayani a gaban Allah. Duk abin da kai dan Allah, Allah ya san dan shi kai. Duk abin da kai ba dan Allah ba, Allah ya san ba dan shi kai ba, kuma Allah sai ya kama ka. Allah ba mu shugabanni na gari.